أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا أيها الممدوح يا أفضل الورى، ويا أيها المحمود ذا الحمد واللواء، بسرك بالذات العلية باسمها وبالرسل والبيت الحرام وبالقرى. دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة، وسنا جميعا عن غرور وعن أهوى. على أحمد في كل بدء ومختم، صلاة وتسليما مدى الدهر والدنيا. وبعد، أخوتي الأفاضلة المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda kafin mu ci gaba, na ba da haƙurin latti da muka yau, wanda kuma in ban manta ba har yanzu dai muna nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan cewa inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Cewa shi ɗan shi ke zuga mutum ya aikata mummunan ayyuka, abun ma ya ƙara har ya umarci mutum da aikata alfasha, kuma shi ke aikata mutum an ya ƙulu an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, mutum ya faɗi abin da bai sani akan Allah ba, shi ɗan shi zai sa mutum ya faɗi wannan. Wanda dai a jiya muka ji abubuwa daban-daban da malamai suka faɗa game da wannan aya, wanda muna kan bayani sai lokaci ya halinsa, wanda zan so Allah mai ƙara jin wannan aya. Allah subhanahu wataala yake cewa minan nas ina ma mukum bisu'i wal fasha. Allah ga matafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Cewa shi shaiɗan ya mukum bisu'i yana umurtar ku da aikata mummunan abu, wal fahsha'i da alfasha, kuma wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shi ke sa mutum ya faɗi abin da bai sani ba, ya bai san da shi ba, ya ta kala Allah alhali Allah bai ce ba. To kaga duk shi ɗayan ke wannan. Wanda muka ji cewa wannan su ɗin malamai suka ce shi su ma la hadda fihi, abin da bai da haddi bai da ƙarshe shine su. Shi kuma fasha fi had, shi yana da iyaka. Kaga kenan fasha yana cikin su. Kaka ce fasha shi ya tarar da su, a su shine babban, shi kuma fasha daga cikin su aka samo shi. Alfasha mummunan abu ne ko ba mummuna ba ne? Mummunan abu ne. To kaga an tsago shi ne daga cikin mummunan abu. To shi mummunan abun su kenan, to shi yana da iyaka bai da shi. Yasa malamai magabata koyaushe kawai roƙonsu ga Allah shine Allah ya tsare su da aikata so, zina ne ko me wanda bai da iyakan Allah ya raba su da shi. Amma in ka ce Allah ya raba ka da alfasha kawai, to sauran fa kaga akwai matsala. In ka ce kuma Allah ya raba ka daga su fa, to zina ne me duka sun shiga ciki, duk wani mummunan abu ya shiga cikin su. Yasa malamai koyaushe suke roƙon Allah ya tsare su da aikata su mummunan ayyuka. Wanda muka ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikinsa kawai shine mu tare mu kanmu duk wani baƙin ciki da duk wani damuwa. Saboda idan ka nemi tsari daga sheɗan, to tun kafin ya zo Allah zai tsare ka. Ba ka bari wai sai sheɗan ɗin ya zo maka ba, sannan wai sai ka nemi Allah ya tsare ka da shi. Yasa malamai duk abin da za su fara neman tsari da Allah, inda ko ma sheɗan ɗin ya yi nufin zuwa, dama sun riga sun nemi tsari Allah ya tsare su da shi. Ba wai sai daga fara jin da zakatu shaitan sai ka ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sai sa malamai tun kafin su fara wani abu karatu za su fara sai sun sana'a ne, sai an nemi Allah ya tsare daga shaitan sai a fara to me za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana tadarakul humum wal ghumum bis sadaqat. Duk wani baƙin ciki da damuwa ku to ya za a yi ku kau da shi? Ka kau da shi ne bis sadaqat, da yawaita sadaka. Sannan muka ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a ce za mu yi aiki a hankalce, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko dan yawan sadaka shi Allah zai tsare shi. Duk da wasu malamai sun ce ba wai dan yawan sadaka manzon Allah ba ne kawai Allah yake kiyaye shi ba. Ai manzon Allah manzon Allah ne.
Amma a ce za mu duba a hankalce da Allah ya ce yana son mutum ya dinga sadaka, kuma hadisin manzon Allah nan, to kai ma ka san yawan sadakanka sai sa Allah subhanahu wataala ya ƙara kiyaye ka ta ko ina da kake. Amma da shi manzon Allah, Allah ya alƙawarin dama zai kiyaye shi. Allah ya ce wallahu ya'sumuka minan nas, Allah zai kiyaye ka daga mutane. Shi manzon Allah bai da wani fargaba, ba wani tsoro a tattare da shi. Yasa manzon Allah ba shi yasa ya sa tabarman shi a waje, ya san fa kafirai shi fa suke bibiya su kashe, amma manzon Allah ba ruwan shi. Tunda dai Allah ya ce haka shikenan. Allah ya ce wallahu, Allah ya faɗa sunan shi, ni Allah, to ai an gama magana. Kowaye iyaka sai dai ya ƙale ta shi. Ko ka ba ƙarshe ko ga asirin ka tunu, ko ita kanta wuƙa da za ka kashe manzon Allah ta tuna maka asiri da kanta, ko ita kanta ce maganin ka da kanta. Haka dai Allah subhanahu wataala yake kiyaye manzon Allah. Inda muka ji kissan Abu Ayyub al-Ansari ya kasance sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda muka ji daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure da Sayyidatina Safiya, Abu Ayyub al-Ansari ya tsaya a bakin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah ya fito ya ce, a to kai Abu Ayyub al-Ansari me kake ne yanzu kuwa? Ya ce ai ya Rasulullahi, saboda tsaro kan iyalan gidan Sayyida Safiya su zo kuma su kai maka hari ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to ya Abu Ayyub al-Ansari, ai kai Allah subhanahu wataala zai kiyaye ni, wallahi sun ka minan nas Allah ya ce mu ai ka kai fa gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi haka saka Allah hayyan wa mayyitan, Allah ka tsare ka kana raye ko a mace. Kuma Allah ya tsare shi. Da muka ji aka je buɗe Constantinople da aka kashe shi yayi shahada, nan aka binne sa, ya fara su, amma Allah sai da ya kiyaye shi. Wanda ce to ya mutum sai dai ga ne wani irin kiyayewa. Malamai suka ce da lokaci ya kai lokaci, zamanin Yazid, mun dai san Yazid, ana jin shi Yazid dan Muawiya. To shi Yazid bin Muawiya ya kasance a zamanin sa ya san darajan Abu Ayyub al-Ansari. To lokacin da sarkin Constantinople an wuce lokacin Sayyidina waye, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. To nan lokacin ana zamanin an ma wuce Sayyidina Aliyu, an wuce shi kanshi Muawiya, dan shi domin dan shi ake. Kabarin Abu Ayyub al-Ansari yana nan a can Constantinople har yau ba su haƙa kabarin ba. Tunda su garin kafirai ne, kuma ga kabarin musulmi a garin su, kuma sahabin manzon Allah. To da zamani ya kai zamani, sarkin garin nasu ya ce kai, ba za mu yadda a ƙasanmu wai a samu kabarin wani wai musulmi ba, muna kafirai, ba za su yadda ba. Eh, duk shugabanninsu su wuce, wai shi yau ya ga ɗan taukan shi ba zai yadda ba. Da ya ga musulmai na shirya yaƙi za su yaƙe shi, sai ya rubuta musu wasiƙa cewa zai haƙa ya tona kabarin Abu Ayyub al-Ansari. Bayan ya haƙa kabarinsa ya tono shi da ƙasan shi da naman nashi, jefa ma karnuka su ci, kuma sannan in shirya runduna in zo in yaƙe ku. Ya tura mai Yazid bin Muawiya wannan saƙo. Ya ɗau Muawiya kawai dama yana ganin kamar ɗan dolo dolo shi a lokacin. Da ya tura wa Muawiya wannan saƙo, ko kuma in ce Yazid. Yazid ya ce a to kabarin sabon manzon Allah wannan shi bai san wai Abu Ayyub al-Ansari ko wai zai tono hayya ba wai karnuka naman sabon manzon Allah. Ya ce to baka isa ba. Ka san sun sabon an kawo musu saƙo su samu wata takarda daban a rubuta. To amma saboda yana so ya nuna mishi rashin mutunci, sai a takardar nashi ya ƙara rubutawa, ya juya ta, ya rubuta mishi cewa ha mu hana ka ba, kai yanda kake so, ni kuma ka sani cewa duk wasu kafirai wanda muke da amana da su ba za a yaƙe su ba. So ka sani cewa zan yaƙe su, kuma duk zan zo in kashe su. Ba da katlin ba dan duk na gama kashe su, in zo duk wasu waɗanda suke ƙasan ka, kafirai da suke ƙasan ka, zan zo in gama da su. Ka gama ƙarfi ko wayannan da suke tare da mu da kake takama da su, dole da suke kusa da kai da kake takama da su, in gama da su, in kashe shugabannin su, sannan in zo kanka. Kuma ka san dai ni ne Amirul Mu'minin, to ina da runduna da yawa, in kira na can garin, in kira na can, in kira na can, in kira na can, duk in gama. In zo kanka in yaƙe ka, in gama da ganka, kuma kai ma in sare maka kai, in jefa karnuka cinye kanka da namanka. Da ya ji wala'i mutumin nan ya ce kai, yana kawo mishi saƙo, ya duba ya ga a to ai wannan saƙon da ya aika ne. Haka dai zai na kallon shi yana juya baya, tun da ya ga rubutu a baya, tun bai karanta ba, ya ce to akwai rashin mutunci a nan takarda a baya, ba ma a wata takarda ba. Da ya ga ana za a sare mishi kai a baka kai naka naman shi, Wa'anda yake takama da su da ba fille musu kai, ya ce ai ba zan ma yaka ba, ai na ma haƙura, ai zan ma sa tsaro a kabarin nan nashi, in sa sojoji kullum cikin tsare wannan kabarin. Kaga ya mutu ne, amma manzon Allah addu'an nan da ya mishi Allah ya tsare kabarin nan nashi. To yanzu wannan dina ma gitta al'amari sai Allah subhanahu wataala Yazid fa bin Muawiya wai, amma Allah subhanahu wataala tun da dai ya nufin dole sai an kiyaye wannan kabarin, wannan mutum ya sa masu kiyaye shi tun wancan lokacin ba taɓa shi wai sai yanzu. Kuma Allah sai tsaya kawai na kallon shi a taɓa ga addu'an da manzon Allah ya ina. Ka wannan kissa mai cikin nuna mana, kaga shi kenan ɗan garin Madina ne, saboda mai sunan shi Abu Ayyub al-Ansari, mutumin garin Madina, amma kuma bai mutu a Madinan ba, sai mutu a ina? A can Constantinople, can Palestine, dama can aka yi ƙasarsa. Yanzu mutum ya gama cewa ai shi alkanawi ne, ɗan Kano ne shi, kila ma ƙasan shi a can Zaria aka yi ba, ƙarshe can Zaria yanzu a binne shi. Mutum ya gama cewa shi Zakzaky ne, ɗan Zaria ne, a ƙarshe ya mutu a can Kano, dama can aka ibo ƙasarsa. Haka Allah subhanahu wataala yake. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah yake nuna mana cewa duk inda aka yi ƙasar mutum a ƙarshe nan zai je. Yanzu daga cikin sabon manzon Allah akwai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kasance Abu Zarr Gifari, sunan shi Abu Zarr Gifari. To shi Abu Zarr Gifari na ne san kowa na jin shi, yana cikin masu hadisan manzon Allah. To akwai lokacin da za a je yaƙi. To ka san ana tafiya, akwai lokacin da ake gudu, akwai lokacin da ba a gudu. To shi da aka zo yin gudu, dokin shi musu tutsu ya ƙin tafiya. Da ƙarshe ya ƙara dokin nan nasa, ya ɗauka takobin nasa ya sa a wata jaka. Rigan yaƙin nasa don kai ji nauyin jikin shi, ka san nauyi ake cikawa, sai ya cire kayan ya sa a wata jaka da komai nasa da guzurinsa ya sa a jaka ɗaya kawai ya rataya a nan. Ya ƙare dokin nasa, ya za ta ɓata mishi lokaci, sai tafiya. Ka san munafukai dama haka suke, duk lokacin da suka ga wani bai zo ba, ya Rasulullahi wani fa bai zo ba, wani bai zo ba, saboda haka suke. Su ne wanda kullum in za a je ba sa zuwa, wai wanda yau ya ɗan fashi bai zo ba, to in suka hau kan shi har sai lokacin da kai Allah ya kaddara shi su, ai ya Rasulullahi wani bai zo ba, ai wani ma munafiki ne, yau bai zo ba, yanzu nan zai ce kaza. Sai ai ya Rasulullahi bai zo ba. Na da sallallahu alaihi wasallam ce kale shi. Ah, can sai ya Rasulullahi har bai zo ba ko? Ah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu magana ce ya isa haka. Sai dai kawai shi su sabai tun da manzo Allah ya ce a kale shi, sabai suka shiru su ƙara cewa kan, amma munafikai suka saboda kus kus kus, wani wallahi munafiki ne. Bayan wai su ga su munafikai suna cewa wancan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai cewa munafiki, wasu sama ban sabi. Waka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sabai an ga wani mutum ba a dai gane fuskar nabi ba, daga nesa ya tafiya kwata kwata, ga kaya tili a kansa, wannan waye shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa Abu Zar al-Ghifari ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wataƙila Abu Zar al-Ghifari ne wannan. Manzon Allah ya san shi ne. Manzon Allah ya ce wataƙila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi addu'a a nan gurin, rahimallah Abu Zar al-Ghifari yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yudfanu wahdahu wa yub'asu wahdahu wa yadkhulu al-jannata wahdahu. Manzon Allah ya ce Allah ka ji kan Abu Zar al-Ghifari, yana tafiya shi kadai, kuma zai mutu shi kadai, kuma za a rufe shi shi kadai, kuma za a tashi shi da kabari shi kadai, kuma zai shiga aljanna shi kadai. Inda aka binne shi ba wanda za ka binne a nan, shi kadai za a binne shi. Dan shi zai ce to za a binne shi kusa da baban shi ba, shi kadai aka ibo kasan shi a nan, kuma shi kadai za a binne shi a nan, kuma shi kadai zai tashi ba kowa a tattare da inda yake. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sabai nan na zuwa, to dai za a ga wannan waye shi. San mutumin na tahowa, ana tahowa, na tahowa, aka rana ashe shi ne Abu Zar al-Ghifari. Sai na buga suka ce wai ka wai sai yanzu ne zai zo. Allah suna sha wani zo ba ne, sai gashi sun gan shi ya tattaro a kafa. Wannan su da su ne komawa za su ba za su yi wannan tafiyan kafan ne ba, amma shi ya tako ya tako haka ya zo na aka yaƙi nan da shi. Mun dai san shi ma ɗin sufi ne, bawan Allah ne. Abu Zar al-Ghifari yana cikin manya-manyan sabbin masu taƙawa. Shi malamai suka ce bai taɓa kwana ko da wai ƙwallon dabino ba shi ma ɗin. Ina manzo Allah baya kwana da shi, to shi ma ba zai kwana da shi ba. Ballin dirhami me ka samu a ɗakin sa? Kyauta a wanga ce me ya gama rabar da shi. Yana zuwa gari gari yana musu wannan wa'azin.
Mutum ya daina kwana ko ɗan abu ne ko ya dinga sadaka. Mutane su ce wannan wa'azi ne kake so a ji, ai ba za a ma zo wa'azin nan ba. Yana wa'azi ana a mu dai gaskiya ko mana garin mu ka je wani gari. Ya je can garin ya musu wa'azi dai a ce a wannan garin, ya ce can wani gari. Haka har lokacin Sayyidina Usman, kaga ya zamanin manzon Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman. To a zamanin Sayyidina Usman lokacin Muawiya da ya zo can Sham yana ta musu wa'azi. Mun dai san Sham gidan kuɗi ne, ga su kuɗi ɗin su bai yarda da irin wa'annan abubuwan ba. Sai can ya je yana wa'azi. Sai mutane suna nuna mishi kai su fa wannan wa'azin fa ba su ma san me yake nufi ba. Don su ba su iya kwana ba zinare ba. Wai ba kuɗi a tattare da su su kwana. Don sun waye gari da me za su yi ta abinci. Sai Allah zai kawo, sai a je a nema. Shi ko ya dogara da Allah ke kawowa, a je a nema. Idan Allah ya ba da waye da safe ka nuna kai ma fa kana da kuɗin ka. Shi kuma yana nuna a'a. Sai Mu'awiya da ji labari ya ce zan gwada wannan mutum in da gaske wannan wa'azin nasa yake. Ya samu dinari 1000, kamar a ce zinari 1000. Sai ya tara ya ce a kai mishi a jaka tili. Aka kai mishi ce a to sun gode masha Allah. Sai da aka kai mishi lokacin kafin wanda ya kawo mishi nisa ko ya fara kyautarwa. Ya je gidan wancan yana bayarwa, ya je ko aka yi ta sadaka. Har dare ta yi ya duba jakan nan ba kwandala ko ɗaya, ya gama kyautarwa. Ya duba ɗakin shi akwai wani inda ya ɗan zube ya dudduba ya ga ba komai. Ya ce to alhamdulillah, sai kwanta bacci. Sai da safe Mu'awiya ya ce ai duk abin da mutumin nan zai yi bai isa a ce ya gama cin wannan kuɗin ba. Sai ya aika da wani shi ce ka je ka ce ashe an yi mistake, ba shi aka so a ba ba, ya zo da wannan kuɗin. Shi a ganin shi Mu'awiya yana ganin ko da dinari 2 ne ko 3 ko 5 ya kamata a ce an samu. Sai aka wannan fadawan nashi mutumin nan ya ce ka kiyaye ni daga azaban da Mu'awiya zai mun, ya ce zai azabtar da ni. Dan Allah kuɗin zinari ɗaya akwai a tattare da kai da wanda aka ba da jiya. Ya ce ashe an yi mistake, ba kai aka ce a ba ba, ashe wani aka ce, ni kuma sai na manta ni ya kawo maka. Ya ce to maganan gaskiya na ga wadda wannan zinari. Ya ce eh, shi gaskiya na ga wadda shi. Dan tun da ka kawo baka yi nisa wani fara kyautarwa, in ba wancan in ba wancan, a ƙarshe yanzu babu komai. Ya ɗauko mishi jakan ya kara haka ya zazzage ba komai. Ya duba ɗakin shi kaf, a ɗaga can a ɗaga can, kaga babu. Ya ce ya yadda babu. Mutum ne yana faɗa ma Mu'awiya ya ce ai da gaske kam ya gabar da shi. Mu'awiya ya ce wa'azin da yake da gaske ke. Amma wai lokacin fa Sayyidina Usman wai shine Mu'awiya yake cewa ai ka san yanzu zamani ya lallace, wannan wa'azin ba za mu yadda da shi ba. Yanzu mutum bai isa ya kwana wai a ce ba zinari a tattare da shi ba. Wai lokacin Sayyidina Usman, lokacin sabon manzon Allah, sabai ba su ƙare a lokacin ba. Wai shine ake cewa zamani ya lallace, to ina ga mu zuwa na wannan yanzu wanda ko sabi ɗaya babu. Har zuwa wasu lokacin sabon ma kenan wasu suka yi cewa wannan wa'azin ai ina. To da Mu'awiya ya tuƙa mishi saƙo cewa gaskiya ba garin da yake shi ba su yarda da wannan wa'azin a Sham ba. Domin Sayyidina Usman haka ya tafi. To a hanya ya fara rashin lafiya, daga shi sai ɗan shi. A wannan na nuna cewa hadisin manzon Allah shi zai mutu shi kaɗai, wani ba kowa, daga shi sai ɗan shi. Suna daji ya fara rashin lafiya, ɗan ya duba waye abun, ya je ya duba duwatsuna, ya je ya je ko bai ga wani ba sai wani sahabi yana tafiya. Ya ga wannan da gani wannan da gani fuskan ya kasa sabon manzon Allah. Ya ce alhamdulillah. Ya ce akwai ɗan mutane a gefen gari? Ya ce ai babu kowa, ni ne kawai ne ma ko ina dai tafiya ne. Sai ya ce to kaga wannan babana ne. Sai wannan sabon ya duba ya ce ah, ta wannan Abu Zarr al-Ghifari ne, ai sabon manzon Allah ne. Ya ce kai da kakka damu kana wani bincike bincike, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya wa mahaifinka bishara zai shiga aljanna kuma shi kaɗai, wanda ma zai mutu shi kaɗai ne. To kaga tisa ya zama da cewa babu kowa a kusa da gurin. Sai mutumin nan yaron nan ya ce amma dai mu duba mu gani. Da wannan mutumin da yaron nan suka je nema sun dawo ya mutu shi kaɗai ɗin, kuma shi kaɗai aka binne shi a gurin. Saboda malamai suka ce to wannan ya kasance ne saboda shi a nan gurin kawai shi kaɗai Allah ya yi ƙasa a nan ya halicce shi a nan gurin. Ba wanda har yau kuma za a ce wai akwai kabarin shi a nan gurin. To da ko wannan shi ke nuna mana cewa dama duk inda aka yi ƙasar mutum a nan mutum zai mutu. Saboda haka kawai muna neman tsari daga shiɗan, Allah ya tsare mu daga sharrin shiɗan.
A san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da wayannan abubuwa kamar yadda muka faɗa a baya, da zikiri da kuma sadaka, mutum ya riƙe su, Allah subhanahu wataala zai tsare shi daga sheɗan. Shikenan. Wani kuma zai ji wannan ɓatanci da sheɗan yayi, sheɗan yayi wancan, ya zo yayi wannan, ya ɓalle yayi wancan. Wani zai ce a wai shi Allah an ce shi Ar-Rahman Rahim ne, shi Allah mai yawan rahama ne, mai yawan jin ƙai. To ya Allah subhanahu wataala in dai yana da rahama kuma ya halicce shi ɗan, bayan shi ɗan shi ke sa Allah ya azabtar da mutum, to wai me ma amfanin halittar ma shi ɗan a duniya? To shi ɗan wasu za su ce ba su ga amfanin halittar shi ba, saboda kawai abin da yake yi sawan Allah yake. Kuma za ka ga shi ɗan ya je zuciyar wannan ya zuga shi da wancan, ya je zuciyar wannan ya ɓalla zuciyar wancan, ya sa wancan ya kaza. Sai ga mutane biyu ana faɗa kuma dukan shi ɗan na cikin su. To biyu yake, shi ɗan biyu ne dama ko ɗaya? Kai a nan garin ana yaƙi, nan garin suna yaƙi da wannan garin, kuma duk shi ɗan ne. Ka wancan ma suna yi. To shi ɗan 10 ne ko 30 kuna, kuma shi ɗaya yake. Yanda Allah aka ce yana ko ina zai shiga, zai sa wannan ya kaza, zai sa wannan ya kaza. Kuma shi ɗan wasu suka ce zai sa mutum ya kaza ya kaza. To ya haka. To ya zo a cikin firiya da tafsirin Maulana Sheikh Ibrahim ya cewa ai shi shaiɗan innahu aduwwullah. Shi fa shaiɗan ba maƙiyin mu ba ne kawai ba, maƙiyin mu ne da kuma maƙiyin Allah. Yasa Allah subhanahu wata'ala ya bashi haƙƙakin duniya. Don mu gane cewa ko duk tsawon rai da mutum zai yi, mutum ba zai taɓa zama a ce wai gashi bai da maƙiyi ba. Ina dole sai ka samu maƙiya. Sai sa Allah subhanahu wataala ya domin da shi ɗan. Shi ɗan shi maƙiyin Allah ne, yana ƙin Allah kuma yana ƙin mu Annabi Adam. Sai sa Allah subhanahu wataala ya domin da shi a duniya. Wasu malaman kuma suka ce a ai dalilin da yasa Allah ya dawwamar da shi ɗan a duniya shine domin Allah subhanahu wataala inna Allah la yudi'u ajral amilin. Duk aikin da kai Allah bai tozartar da shi ba. Ka gama aiki nagari, a ce zuwa ɗaya Allah ya tozartar da wannan aikin, ya ce duk baka ma yi wani aikin ba, duk ya tafi a banza. Allah ba wannan. Har kafirai duk aikin da suka yi na kirki ba shi zai sa su shiga aljanna ba, amma ya Allah zai kyautata musu, zai ce ba amfanin wannan, sai Allah ya ƙaro musu arziki. Dan suna ɗan ba da sadaka, amma su kawai suna bayarwa ne su ba don wani abu ba. Allah zai ƙara ninka musu, amma ba shi zai sa su shiga aljanna ba. Da mu ne sai Allah ya ƙara mana lada, su ba sai ya ƙara musu dukiya. To ba za ka taɓa aiki mai kyau wai Allah ya ce ba zai maka ninkin sa ba. To shi ɗan malamai suka ce ya yi aiki tuƙuru mai yawa. To a ce wai duk aikin nan da ya koya yana zuwa duniya ɗan shekaru kaɗan ya mutu. Sai Allah subhanahu wataala ya sai ya zama na cewa ya ƙara mishi ɗora a matsayin ladan duk ayyukan da ya yi. Yasa shi ɗan yake ya samu dama ya shiga zuciyar wannan, ya zuga wannan da wancan, shiga zuciyar wannan ya wannan. Domin shi ɗan ya kasance kafin Allah ya la'ance shi ya yi aiki na alkhairi masu yawa. Yasa Allah subhanahu wataala ya bashi wannan dama. Domin malamai suka ce a ƙasa babu wani shibu wani tuƙa ɗaya da za ka yi a ƙasa ka ce a nan gurin shi ɗan bai bautan Allah ba. Duk duniyar nan ba wani tuƙa ɗaya inda shi ɗan bai bauta ma Allah subhanahu wataala ba. Can ya bauta mishi, can ya bauta mishi, duk haka sai ya bi duniyar nan ya bauta ma Allah ko ina. To a ce kuma zuwa ɗaya ko Allah ya bai shi shekaru 2 ko 3 ya ɗauki ran shi, sai a matsayin hakan sai Allah ya ƙale shi, ya ba shi tsawon rai mai matuƙar yawa. Kaga wannan aiki ne kyakkyawan aiki. Malamai kuma suka ce shi ɗan ya zama khazinul janna, matsayin aljanna. Inda muka ji mai tsaron aljanna, to ba shi ne na farko ba, shi ma shi ɗan ya yi tsaron aljanna. Shi ɗan da muke jin ɗan wuta ne, to ya yi tsaron aljanna. Domin shi ɗan ya yi tsaron aljanna shekara 40,000, makullan aljanna tana hannun shi. A wannan babban aikin ya yi hidima, ya yi kyakkyawan aiki. Malamai kuma suka ce ba kuma haka ba, ya yaƙi Banu Jan, wanda mun ji a karatu na baya Banu Jan su ne farkon halittar da Allah subhanahu wataala ya fara, sannan sai mala'iku. Muka ji su ba su san komai ba sai saɓon Allah. To a cikinsu shaiɗan shi ne kawai bawan Allah, sufi a cikinsu. Shi ya yaƙe su su gane Allah, ku yi kaza, ku yi kaza. Ya yi tsawon shekara 60,000 yana musu da'awa su bi Allah. Ya yaƙe su, kaga ya aikin alkhairi a nan. Kuma shaiɗan ya zama malamin mala'iku shekaru dubbanni. To a ce wai duk kiran wannan a lokaci ɗaya Allah ya amsa ransa. Isa Allah subhanahu wataala tun da ya aikin alkhairi shaiɗan, Allah subhanahu wataala ya jinkirta masa, ya ƙale shi. Duk ya gama yawace yawacen shi, sai a ƙarshe Allah subhanahu wataala sai a sanar sai Allah ya danƙo shi. Da ya gama laifukan shi ko, to kai ma gashi yau Sai ka nadama akan duk wa'annan abubuwan da kai, dan ba Allah zai kale ka ba. Wannan abun da ka gama yawon ka a duniya dan aikin da kai. Shi ɗan duk ya yi ƙoƙari a wannan abubuwa. Yasa Allah subhanahu wataala ya ƙara mishi tsorai, kuma yasa zai iya shiga zuciyar wannan, ya shiga wancan, ya wancan, ya wancan. Wanda kuma shi ɗan kawai ne za ka ce to shi kenan shi ɗan ba zai mutu ba. A'a, ba wani a duniya wanda zai raguwa, har mala'ika Azra'ilu da yake ansa rai, shi ma Allah zai ansa ransa, shi da yake ansa wasu. Har zai zama ba kowa a duniya. Domin wata rana Ka'abul Ahbar, na Ka'abul Ahbar yana da hadisai da yawa, sai ya ce wa sahabbai, wai shin bana ba ku labari akan yadda ake ansa ran shi ɗan ba? Ya ce da a ce za ku ji yanda ake ansa ran shi ɗin, da kun yi firgici, da kun ɗan ji wani abu a zuciyanku. Duk da wannan ɓannar da shi ɗan yake, sai kun ji wani abu a zuciyanku yanda Allah zai ansa ran shi ɗan. Sahabbai suka ce hala mana, Ka'abul Ahbar, ba mu labari ya Allah zai ansa ran shi ɗan kuwa, duk wannan ɓannar da yake, ya Allah zai ansa ransa. Ka'abul Ahbar ya ce masa, a'a, kawai da dama na faɗa muku ne. Suka ce a'a, ka dai faɗa mana. Ya ce a'a. Suka matsa mishi, fa'alahu alai, suka takura mashi, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa musu cewa Allah subhanahu wataala in zai karɓi ran shi ɗin, sai an gama hura ƙaho, kowa a duniya ya mutu, ba wani wanda ya rage, an gama ansaran kowa da kowa, duniya tsit, shi ba kowa. Sai Allah subhanahu wataala shi ɗan yana jin wannan hura ƙahon, ya ce to akwai matsala, lokacin shi yayi, dama jiran shi kawai lokacin za a hura ƙaho ne. Duk ya gama iskancin shi, ya je wannan ya wancan, to yanzu gashi an hura ƙaho, lokacin shi yayi kusa. Ɗan zai firgita ya ce to ya za a yi? Tun da ya tura ƙahon nan zai can tsakiyar duniya inda kabarin Annabi Adam yake can Hindiya. Yana zuwa ya ga kabarin Annabi Adam ya mashi sujada. Allah zai ce ina me amfanin wannan sujada yanzu? A ce kai ka ce ba za ka yi wai sai yanzu za ka yi sujada? Hai, ka da wannan sujada Allah baya ma santa. Ya kafa kanshi ƙasa. Amma yana jin haka cewa ba amfani wannan sujadan, zai mutuka fuskan shi, ya butu-butu da fuskan shi, yana dama dama a ce tun a wancan lokacin ya yi sujada. Sannan kuma zai fara ƙyan Annabi Adam, duk saboda kai ne Allah ya la'ance ni, dama Allah bai mahalicce ka kai a duniyar nan, duk ka masa diya, zan gashi zan shiga cikin azaban Allah. Allah subhanahu wataala yawan mala'ika Azra'ilu magana cewa shin an gama an sagan kuwa? Zai ce Allah an gama. Allah subhanahu wataala ce sura Iblis ke dan sura shi na shi ta daban ne, ba ko a duniyan. Mantino ne ma ya ce zai iya ɗaukan hoton ya Allah yake yi, ya ake an san ba kowa a lokacin. Duk wannan abubuwan da ake gani lokacin sun ƙare. Daga shi sai mala'ika Azra'ilu lokacin kaga duk gudun shi ba wanda zai isa ya shiga, ba wanda ya isa ya halaka a lokacin. Allah subhanahu wataala zai ce mala'ika Azra'ilu cewa Allah zai ba mala'ika ƙarfi na ƙuwan cewa shine almuntaqim da cewa shine aljabbar. A lokacin wannan sunan Allah zai yi aiki na cewa shine aljabbar da gaske, kuma shine almuntaqim da gaske. Allah zai ba mala'ika Azra'ilu wannan ƙarfin na cewa Allah shine almuntaqim kuma shine aljabbar. Allah zai ce mala'ika Azra'ilu ya je wuta ya yi baƙarfin zabbaniyawa, su ne masu azabtar da ɗan wuta, su ba su san wani imani ba, su kai azaba suka sani. Ba wani ya kata ta kuka, ba wasu da kuka, sai su kalle kawai su ci gaba da azaba. Ba irin kai kuka kai kuka mutum ya ce ni na gaji da wannan kukan naka, kai shiru mana, ina su kana ma inda suna ƙara himma, kana yi suna ƙara himma ne. To Allah ya ce to ka je ka yi ƙarfin wa'annan zabaniyawan, sun fi 70,000 ba ƙarfin su. Kaga kenan ba imani lokacin. Fuskar shi za ta ƙara canzawa, ganin fuskar shi ko ya zama azaba. Na yanka Azra'il. Sannan bayan haka mala'iku na zubaniyawa su raka shi, wanda sun fi 70,000 wanda za su raka shi. Sai ya sauko nan duniya. Shi yana ganin mala'ika Azra'ilu, ganin shi ko zai ya ga wani azaba ne, to ya zai yi? Dan wani juya wani haka sai fellawa, zai fella da gudu gabashin duniya inda rana take hudowa. Yana zuwa can kawai ga mala'ika Azra'ilu a zane na jiran shi. A madalla, juya maka can yamma, ya baya, ya juya, ya yi tafiya, ya gaji, ya ci gaba. Wai duk ya ga kawai sai ya ga mala'ika Azra'ilu a zaune yana jiran shi. A Kawai shi ɗan sai ya daka tsalle sai cikin ruwa. Wasu malaman suka ce yana zuwa zai daga sai ruwan ya san kamshi zama ƙanƙara ƙyas, yanzu ba komai. Har haka ne zai gamu da mala'ika Azra'ilu a saman ƙanƙarar nan da ruwa ya canza. Wasu kuma suka ce a ai zai shiga cikin ruwan sai ya nitsatsa ya nitsatsa ya nitsatsa ya je can ƙasan. Yana ganin mala'ika Azra'ilu ruwa za ta fito da shi fit sama, ba ta riƙe shi ba. Zai fito ya da mala'ika Azra'ilu. A yanzu ba gurin ɓoyuwa, ya je gabas, yamma, kudu, arewa, cikin ruwa, na zai je ɓoye. Zai ƙara koma tsakiyar duniya inda Annabi Adam yake. Ya ce wai duk kai ne sanadiyan wani gudun nawa. Ko idan ba maka sujjada ba, ko sujjada to me a cikinta? In zai nadama. Mala'ika Azra'ilu yana zuwa yana jiran duk ya gama nadaman nasa. Lokacin da za a ansa ransa, Allah subhanahu wataala zai tayar da Annabi Adam da shi da Hawwa'u. Za su ga wannan shaiɗan ɗin da ya zama shine sanadiyan mutuwarsa aljanna. Yanzu su ga yadda Allah ke ansa ransa. Sai da tana Hawwa'u tana kallon shi ɗin ƙuƙu. A kuma Annabi Adam ko ana jiran to me zai faru? Haka Allah subhanahu wataala zai ansa ran shi ɗin. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala zai tattara zafin mutuwan kafiran duniya gabaki ɗaya a ninka shi ninkin ba ninkin. Kuma sannan ga wannan uwa ta jabbariya da kuma ta alƙahar, ta nuna Allah shine aljabbar. Kuma bayan haka ga kuma ƙarfin wayannan mala'iku na cikin wuta, zubaniyawa, duka an haɗa mala'ika Azra'il. Su kuma Hawwa'u da Annabi Adam suna ganin da za a yi. Haka za a fuskarar shi ɗan mai wari, yana ihu ana fisganta, yana ihu ana fisganta. Wanda malamai suka ce don mutum zai ji kawai ana cewa tana da zafi, tana da zafi, amma don mutum bai san ya zafin mutuwa take ba ne. Waɗanda suka mutu su ne suka san zafin mutuwa. Yanzu Samu bin Nuhu ɗan Annabi Nuhu ya mutu tun shekaru dubanni, amma da ya tashi ya ce shi fa har yanzu yana nan yana jin zafin mutuwa ga ɗaɗɗinta, ɗacin mutuwa har yanzu bata fita mishi ba. Ɗan Annabi Nuhu farko farko har yanzu yana jin ɗacin mutuwa. Kaga sai wanda ya ji zafin wannan fa shi yana wa ya imani ma da Allah kenan. Ina ga kafin wanda bai imani da Allah ba, to ya nashi tasgaran za ta kasance? Malamai suka ce shi mumini shi ma yana jin zafin fitar rai, amma ana barin shi huta. Duk gaba ɗaya yanzu an fara daga nan aka zo nan za a bar shi ɗan huta, huta da kyau, sai ya ƙara nan gaba ɗayan ya huta duk gaba ɗaya. Mumini yana hutawa duk gaba ɗaya, amma shi kuma kafiri fa fuskanta za a yi. Kuma malamai suka ce yanda ake tizgar rai, kamar a samu bakwa da ake sawa wannan ƙarafunan da kake gani a saman gida nan, kowane iya shigowa nan da ko mutum zai shigo zai biya sassoke. Illa misali a same su a sa su a wani ice, mafuwa ƙayoyi, ƙusoshi akan abu aka kafa a wani ice. Ga su ana sa mutum sai ya fasa jiki, a sa su ta bakin mutum, a jayo su ta duburan mutum, ta wurin kashin mutum. Ana ja ne suna ciro hanji su mai kawai sa tsagowa take. Haka mutuwa take, haka ake tisganta, ana ja, ana ja, ana ja har a gama. Haka shi ɗin yana ihu, mala'ika Azra'ilu yana fuskanta lokacin ba wani tausayi, ba imani a lokacin. Aka je gama tisgaran shi. Lokacin shi ɗan ya gama Annabi Adamu dariya lokacin da aka zo aka ansa ran Annabi Adamu. Shi ɗan ya yi dariya, iya dariya, har dariyan dindigo ta yi. To shi ma yau gashi ga Annabi Adamu yana ga lokacin da za a ansa ran shi ba ya gana shi ba, to shi ma yau zai gana shi. Domin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam, Allah ya halicce shi lokacin da Allah zai ansa ran shi, Allah ya aika mala'ika Azra'ilu, mala'ika Azra'ilu ya fara kuka yana hawaye. Allah ya ce to kai kuma me ya faru? Sai Allah shi ɗan ne fa sanadiyan fitowar Annabi Adam aljanna. Yanzu kuma gashi za a ansa ran shi ba a ansa ran maƙiyansa ba. Da Allah na ga cewa duk annabawan nan, Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, duka Allah yana halakar da maƙiyansu tun kafin rasuwansu. Manzon Allah sa Abu Jahl maƙiyan shi sai da suka rasu kafin manzon Allah ya rasu. Annabi Musa Fir'auna sai da ya mutu kafin manzon Allah Annabi Musa sai da Fir'auna ya rasu ya mutu kafin Annabi Musa ya faci. Duka sun ga mutuwan maƙiyansu, amma shi Annabi Adamu bai ga mutuwan maƙiyansa shi ɗan ba.
Allah subhanahu wataala ya faɗa mishi ga yanda to ai za a ansa ransa, kuma annabi Adam zai ga yanda za a ansa ran shi ɗin, kuma anan Allah zai tashe shi. To tunda suka ga an gama ansa ran shi ɗin, ɗan ya kife shi ɗan ya faɗi, an gama da shi ɗin lokacin. Tunda nan za su ce rabbana qad atmamta alaina ni'ima, Allah mun ka cika mana duk wata ni'ima da muke buƙata, yanzu dai mun ga gashi yau shi ɗan ya faɗi ƙasa tim ya mutu. Kaga kuma yanzu kafin wannan lokacin yanzu shekaru dubbanni ne a gaba, a lokacin da shi ɗan zai faɗi ya mutu. Har Allah ya mishi wannan ne saboda aikin da ya aikata tun bana alkhairi, sai Allah ya ƙara mishi tsawon yawa, a ƙara a ƙara, shi ɗan kuma yana jin daɗi, ba sai yana ƙara halakarwa ba ne, shi ma ana ƙara zafin yanzu za a sarar nashi. Malamai suka ce dan a sarar shi ɗin ba za a kai ta ko ina ba sai wutan da ta fi kowace wuta zafi, ita ce ina jahim. Can jahim za a cilla ran shi ɗin. Domin ita jahim ita ce mataki na ƙarshe. Yanzu a ce gida akwai hawa bakwai, hawa bakwai nan to jahim ita ce hawa ta ƙarshe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To in ka je jahim azaban ta wuce na sauran. Kamar yadda aljanna ai akwai firdaus, akwai inda manzon Allah yake, ka san wa'annan na manya ne. Ita ma haka jahim, jahim na manya ne, su shedan wannan su shedan suke, ba shi an halicce shi da wuta ba, a kai shi cikin jahim zai gane ashe shi ba da wuta aka yi shi ba, dan ya shiga cikin jahim. Jahim ba ƙaramin wuta ba ce, ko Allah ya tsare mana ita. To a nan za a sa shi ɗan. Tunda akwai yawan waɗanda za su ce to shi shedan da aka halicce shi da wuta, a wuta wuta za a sa shi, ai ko an sa shi a wuta ba zai ji zafi ba. To yana jin zafi, domin a jahim Allah zai sa shi ɗan. Kuma Allah subhanahu wataala in ya sa shi ɗan a jahim, Allah subhanahu wataala ya ce duk waɗanda za su shiga wuta, waɗanda za su shiga wutan jahim, saɓan Allah su yayi nisan da sun wuce wuta ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Malamai suka ce duk wanda zai shiga wuta sai ya taka kan shi ɗan da ƙafan shi na dama, sannan ya taka kan ɗan annabi Adam wanda ya fara kisa a duniya, wanda shi ɗan ya fara zuga shi ya saɓa wa Allah. Su biyu kafin mutum ya shiga wuta sai ya taka kansu, sannan sai ya shiga wuta. Wannan mutane biyun amma dai sai ɗan annabi Adam shi ne wanda shi ne ya fara zuga shi, ai ka kashe ɗan uwanka, ya zai aure uwarka, ai ka kashe shi. To shi ɗin nan mutum zai taka kan shi ɗin da ƙafar shi ta dama ta goyi taka wannan sai ya shiga wuta. Kuma dama kafirai suna roƙon Allah, Allah ya nuna musu wannan su taka kan shi ɗan, wannan mutane biyun da su ne sanadiyyar ɓatan su, Allah ka ba su dama za su tattaka kawunan su, sannan sai su shiga wuta. Su dai gane wa'annan yanzu suna ƙasan su, sun ma fi su ma daraja. Wannan shi ke abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa rabbana arinal lazaini adallana min aljinn wal ins naj'aluhuma tahta aqdamina min al-asfalin. To ya Allah muna roƙonka ka nuna mana allazaini wa'annan mutane biyun wanda su suka batar da mu minal jin daga aljanu da mutane, duk su suka halakar da mu. Allah ka nuna mana mu taka kawunan su ya zama tahta aqdamina, ƙasan ƙarƙashin ƙafan mu mun taka su, saboda ne ku minal asfalin, su zama minal asfalin daga cikin asfalin ƙasƙantattun mutane, su gane su ba kowa ba ne. To wannan shi ɗan ka san shi ɗan duk abin da zaka yi dole sai ka yi shirya da kyau, sai ka ma shi ɗan shirin da bai sai tunkare ka ba. To yanda za ka ma shi ɗan shirin da bai sai tunkare ka ba, da zikiri ne da ambatan Allah. Sannan kuma sai yawaita sadaka zai sa duk gudun shi ɗan a ƙarshe na zuwa sai ya kauce maka duk wannan shirin da shi ɗan yake da shi. Wannan aya da Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa inna ma ya'murukum bisu'i wal fasha, cewa shi ɗan yana umurtar mutum bisu'i da aikata mummunan abu da alfasha. A wannan aya wannan suka ce ai alfasha alƙur'ani ya zo zayyun da alifin da lamun, alfasha ba fasha ba kawai, alifin da lamun ya zo so bakwai a cikin alƙur'ani mai girma. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. To ma la ta'lamun ya zo yau so 11 a cikin alƙur'ani mai girma. A wannan aya mai Allah subhanahu wataala ya ce mana inna ma ya'murukum bisu'i wal fasha, cewa shi ɗan yana umurtan ku aikata mummunan abu da kuma alfasha. Wasu za su ce a Allah ya gama nuna mutane duk abin da shi ɗan zai yi, Bai isa yi ba sai Allah ya nufa yayi. Kuma yanzu Allah yana cewa shi ɗan yana umurtar mutane su aikata wani abu. Kuma ba shine ai ubangijin mutane ba. Ba sai Allah ya kaddara kai ba za ka yi. Duk gudun shi ɗan Allah bai sa za ka yi ba za ka taɓa yi ba. Nan kuma Allah yana shi yake ma umurtar mutum yayi. Kuma Allah shi ya isa umurtar mutum yayi. To ya haka? Malamai suka ce ai Allah a nan gurin abin ne dalilin da yasa ya ce haka, ai akwai wata balagan shaƙo. Bi ma'ana shi shaɗan bai sai umarce ka ba, amma zai iya lallaɓa ka kai. Ai kai kaza akwai daɗi, ai wannan lallaɓawan da yake yi sai Allah ya zo da shi a matsayin umarni. Saboda ko ya gama lallaɓa kan sai Allah ya ga dama za ka aikata. Ya gama cewa kai in Allah bai ga dama ba sai ya jawo shi ya ƙale ka, baka yi ba, baka yi abin da yake so ba. Saboda haka malamai suka ce Allah ya zo da amukum bi ma'ana lallaɓa kun nan da yake dan Allah ku yi kaza. Shi kuma mutum sai ce ah to ya saboda haka ya ce ai saboda kaza kaza kaza. Sai mutum wannan kwaɗaitar wannan shi ɗaya yake mai daɗin baki sai aikata. To wannan shine abin da Allah yake nufi da cewa ya amurukum yana umurtan ku. Na'am, wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha. To inna malamai suka ce harfin nasbi wa tawkid huwa mukaffafatun anil amali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma, to ma kafatun anil amal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma ya'murukum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya'murukum to fi'il mudari ne bid damma wa fa'iluhu damiru mustatir fi wujuban taqdiruhu huwa ash-shaytan. Inna ma ya'murukum bisu'i. Da Allah ya ce ya'murukum, mun san akwai kafin. To kafin ɗin nan damiril mukhatib mabni ala dami fi mahallin nasb. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma ya'murukum, al-mim alamatu jam'i zukur, alama ne jam'i na maza ba na mata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bisu'i wal fahsha'i. To malamai suka ce bisu'i ba'u harful jarri, su'i ismu majrurun bibi, domin ba'un tana daga cikin huruful jarri, harfa da in ta zo tana sa suna ya zama mai jarra, zama majruri. To wannan ba'un ɗin tana ciki, sai Allah ya ce bisu'i, sai bai ce bisu'u ba ko bisu'a, tunda ba'un ta zo sai Allah ya ce bisu'i. Allah ya ce wal fahsha'i, me yasa shi ya zama da jarra? Saboda matsufa ne ala bisu'i. Idan aka ce abu matsufa ne, idan na farko ya zo da fataha, idan wawu aka ta zo to shi ma wannan dole sai ya zo da fataha, tunda yana da alaƙa da wancan. Da Allah ya ce bisu'i, wawu ɗin nan ta zo wal fahsha'i, wawu ɗin nan adifa ce, ita sa wannan dole ya zama shi ma da kasra. Da ce za a ƙara zuwa da wata da wawun ɗin, ita ma dole sai ta zama mai kasra haka haka. To wawun ɗin nan ita ce wawul adaf, take haɗawa da wancan, ta haɗa da wancan, wasalin za a mana shi za a wannan, kuma ta haɗa da wancan, kuma wasalin za a mana shi za a wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal fahsha'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Wa an wawu harful adaf, ita ma adafi ce, tana da alaƙa da wancan kenan. An sai nan ba a zo da suna ba, sai aka zo da harafi. Ba za ka ce shi ma dole sai an ya zama da kasara ka ce ani, a to nan an za ta kasance tunda harafi ce ba suna ba. Allah ya ce an, malamai suka ce harfin nasbi wal masdari. Taqulu filin mudari mansub bi an wa alamati nasbihi hasfin nun. An taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ala Allahi jawal majrur, tunda mun ce jawal majrur ne saboda an taqulu ala harfin jari ne. Mun ji ba'un tana cikin harfan da suke sa suna jarra, to shi ma ala tana sa alallahi ya zama da jarra saboda ala ta zo kafin ita. Na'am, to Allah subhanahu wataala ce alallahi ma ɗin nan ismul mawsul ce, mabni ala sukun fi mahallin nasbi maf'ulun bihi mansub. Wa an taqulu alallahi ma la, malami suka ce la harfin nafi ne, la amala la, amma ba ta aiki tunda la tana aiki, amma a nan ba ta da aiki, ko dai an zo ta ne amma ba ta da amfani a nan. Allah subhanahu wataala ce ma la ta'lamun bi fi'lin mudari marfu bi subutin nun li'annahu min fa'il khamsa wal wawu fa'il. Allah subhanahu wataala ce to anta qul Allah ma la ta'lamun. Allah subhanahu wataala ya ci da ce mana cewa wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Alaramma tafaddal mashkur.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum, su wa'annan kafiran da suka bi shi dan, wa idza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar mana, qalu sai su ina ai bal nattabi'u ma alfaina alaihi abana, mu za mu bi abin da muka tarar da iyayenmu suna yi ne. Allah sai ce to awalau kana aba'uhum, kenan wai su za su bi duk abin da iyayen suke yi, ko iyayen nasu ba su san komai ba, ba su da shiriya kana haka za ku iyayen naku, ko da ba su da shiriya ba su san komai ba. Allah ya ce to ai akwai matsala in dai kawai dan kaga kawai dai ana yi ne kace za ka yi kuma akan bata. Wani suka ce akwai matsala. To dalilin saukan wannan aya, Ibn Abbas ya ce wannan aya ta sauka a Yahudawa, ma'ana kafirai Larabawa. Wasu kuma suka ce ai ba akan su sauka ba, ta sauka ne akan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa su zo su bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa abau, sai suka ki, suka ce ina ba za su bi Allah da manzon Allah ba. A Allah ka ce ba za su ba, saboda me yasa? Mu ba haka muka ga iyayenmu suna yi ba, mu iyayenmu ba su bi Allah ba su bi manzon Allah ba, ko mun ga iyayenmu sun kafirce to mu ma za mu bi su. Allah subhanahu wataala ya ce to tunda dai kun ga iyayenku suna yi, ko bata suke kinin bin su za ku? Suka ce a ƙwarai kuwa, ko ba su san komai ba, eh bin su za su yi. Kaga Allah ya gane a nan mahaukata ne wa'annan, sai da gaskiya ko ba gaskiya ba bi za su yi. Yasa Allah ya saukar da wannan aya saboda su, inda Allah ya gane wannan ba hankali ba ne a tattare da su ba. To malamai suka ce to kalman ya hatadun an samo ta ne daga kalman hada, ya hadi, ihtada, hadi, hidayata. Ana nufin wanda ya shirya. Idan kuma aka ce ihtada ila tariq, ya shirya zuwa ga hanyar, bi ma'ana ya gane hanyar da yake so ya bi. Idan mutum ya ɓace hanyar, idan aka ce ihtada za a ce ya shirya ne, ya gane wani abu haka. Ihtada a nan ana nufin ya fahimci hanyar da yake so ya bi, inda ya ɓace yanzu ya gane ta. Wannan aya malamai suka ce, malaman tafsiri da sharhi suka ce da Allah subhanahu wataala ce wa iza qila lahum ittabi'u, bi ma'ana wa iza qila li ha'ula'il kafara, idan aka ce ma wa'annan kafirai minal mushrikin na mushrikai, ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu abin da muka taso muka ga iyayenmu suna yi shi zami, ba mu da gona addini. A bi ma'ana ma wajadu aba'ahum alaihi min shirk, ma'ana abin da suka iyayensu suna yi na shirka da Allah subhanahu wataala da rashin yadda da manzanni, to su sun gane haka, su gaskiya kuma haka za su taso suna yi na wata mu kuma kai da iyayensu suke yi. Domin su kafirai duk abin da za a ci musu kawai su iyayensu Allah ya ce a kaza, iyayenmu sun yi haka, a'a su haka wato ba za mu yi ba. In gaskiya ne in ma ƙarya ne su ba za su ba sai abin iyayensu suka yi. Allah subhanahu wataala yana cewa amma atainahum kitaban min qabli fahum bihi mustamsikun bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نبي إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah zai ce ma kafirai wai shin am atainahum kitaban min qabli fahum bihi mustamsikun. Allah ya saukan muku da Alƙur'ani, kun ce ku ba za ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wai su iyayen nan naku shin mun saukan musu da wasu littattafai ne da har za su ce su ba za su yi har ku ce kun bi su? Ya ce an saka musu da wani littafi ne sai ku ce an saka musu da littafi kaza, ba a saka musu da komai ba sai kuma kun ce su kaza kaza. Amma atainahum kitabun, mun kawo musu littafi ne min qabl, tun baya, mun bi musamman da kuka same su suna riƙe littafin nan. Eh, suka ce a'a. Allah subhanahu wa ta'ala Ya tambaye su suka ce a'a mu da kai bal qalu inna wajadna abana ala ummati, mun ga su suna wani addini wa inna ala asarihim lam muqtadun, yanda suke ma za mu koyi da su. Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa to kenan ko faɗa suke za ku bi su kenan. Suka ce eh, za su yi koyi, za su shirya ta hanyar da iyayensu suke kai, ba za su bi wani hanya daban ba. Ina iyayensu sun yi za su bi, ba za su yi ba. Amma Allah subhanahu wataala zai ce musu to shin in mun ba su ma littafi da wannan da muka aiko muku yanzu da wancan wani yafi wancan an kawo a lokacin yafi, yanzu ko mun kawo muku wani, sai ku yi aiki dole ku kale wancan. Duk Allah ya gama ɗan lallaɓa su, amma a ƙarshe za su ce kai mu abin da ma aka aiko ka da shi mun ma kafirce, mun ma ba su yin imani. Don Allah ya gama cewa a'a ai kaza, amma a ƙarshe su ne su ba za su ma yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa'annan fa su ne kafirai waɗanda suka kafirce da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su yadda ma da wani abu ko iyayensu suna yi za su yi, ba sa yi ba za su yi ba. Da wannan ne malamai suka fitar da hukuncin cewa to tun da Allah ya saukar da wannan aya, to bai kamata mutum ya yi taƙalludi da wani ba. Bi ma'ana kar ka zama kana abu a ce kai wani me yasa kake ka ce na ga malam wani ai na yi. Wasu malaman sun ce kowa ya kai yana abu ba maganar taƙalidi tunda ya Allah faɗi wannan aya. Wasu kuma suka ce a'a, to za ku ce haka a mummunan abu babu kyau a taƙalidi, amma a kyakkyawan abu ana son kai taƙalidi, domin yutba'u amalu salih la salih, ana bin kyakkyawan aiki ne ba mummuna ba. Ka kenan in dai haka ne, in dai ka ana ka taso gidanku ana kyakkyawan abu kai koyi, in kuma ana mummuna ka ce za ka yi mummuna, a sai kai wurgi da wannan mummunan, sai ka ci gaba da yin kyakkyawa, tunda ka gano wancan da aka taso ana yi mummuna ne. Wasu malamai suka ce to dan ka yi koyi da kyakkyawan abu ba laifi ba ne. Da a ce ka taso ne kana mummunan abu da shine laifi dan ka yi koyi da wani. Amma ka taso gidanku kaga ana zikiri ana ambaton Allah subhanahu wataala, kullum ne ma za a taru ana la ilaha illallah, ka ce dan ka girma kana yi ka yi laifi tunda an ce bai kamata ana koyi da mutum ba. Amma sai ka ce to koyi ne a me abun da ya dace, ba koyi abin da bai dace ba. Da a ce abin da bai dace ba ne sai a ce to ai kai kuma na maganan koyi a nan, ai koyi ya ɓaci, ba a koyi a irin nan gurin. Amma dai a kyakkyawan abu malamai suka ce dan in ka yi koyi da wani, malamai suka ce babu laifi. Na'am, ta wannan aya malaman balaga da suka zo suka ce to akwai balaga daban-daban, amma daga cikin balagan da akwai a wannan aya shine Allah subhanahu wataala a ayan da ta zo kafin wannan aya, Allah yana nuna mana wannan aya da wancan aya akwai alaƙa da irtibat tsakaninsu. Allah subhanahu wataala yana alaƙantar mana da alaƙa tsakanin ayan ta zo kafin wancan. Yana nuna mana yadda kafirai Allah zai azabtar da su. Allah ya ƙara saukar da wannan aya yana ƙara musu tafzi, yana ƙara razanar da su akan Allah fa zai muku azaba. Allah yana ƙara jaddada musu. Yasa Allah ya saukar da wannan aya. Ƙabo musu abin da ya ci a baya, amma suna ganin ƙarya ne. Bayan sun ce su sheɗan za su bi, suna haramta ma kansu abin da Allah ya halasta. Yanzu sai Allah ya saukar da wannan aya. Wai dan sun ga iyayensu suna ɓanna, su ma za su bi iyayensu ko? Allah subhanahu wa ta'ala yana musu gargaɗi su gyara ɗabi'o'insu, in kuma ba haka ba za su sha azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine balagan da ke wannan aya. To wannan aya malamai suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a game da wa'annan kafirai wa'anda suka ɗauki wasan Allah, muka ji inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ƙara mana tajjidi a nan. Malamai suka ce to in ka yi koyi da abin da ake a gidanku kyakkyawan abu babu laifi. Ba kai ka ce ai ka taso a gidanku ana yi ba ne. Zamana kai a gidanku abin da aka taso ana yi shine ana hasada. Kai ka girma ka ce to ni na ga dai ana hasada ko kai na taso haka. Kai abin da ka sani ila gidanku an taso da cewa ai mu ba mu yarda da kaza na wani ba, yarda da kaza na wani ba, kai ma ka taso abin da ka sani kenan. In ba shi ba abin da ka sani ba. Ka taso kai abin da ka sani kawai shine ai ni ban yarda ma da wani musulmi ba ne, wani ban ma da musulmi ba ne. Can mutum ya tashi sai fara cewa ai ni ban ma yarda da wani ma ɗan ɗariƙa ba ne. Ka ji kai ka wani tunkuza.
Shi ka ce shi ke rijistan wani ɗan ɗariƙa ko shi ke rubutawa a goshin mutum wani ɗan Tijjaniya ne. Amma saboda ya taso gidansa abin da aka sani kenan a kafurta wancan, a ce ba dai ɗariƙan wancan ba, ba ya ce wannan ba, ko sai taso a haka. Kaga irin wannan ka taso ka ce za ka yi koyi da abin da ake a gidan nan naku, a'a, sai ka ƙale shi, ka ba aikin wannan sai ka abin da ya dace. Kuma malamai suka ce hukunce-hukuncen mutane yana zama bambanci da gidan da mutum ya taso a ciki. Yanzu aka ce ka fito ne da gidan Maulana wane, hukuncinka zai bambanta da hukuncin Alhaji wane, da shi wannan malam wane ne, wannan kuma Alhaji wane. To hukuncin ku zai bambanta da kai da shi. Ko ba haka ba ne? Gaskiya ne. Yanzu gidanku an saba cewa iya ƙurewan haddan mutum ya kai shekara 7 ya gama Alƙur'ani. Wai kuma a ce mutum ya taso wai sai dai shekara 20 ko 15 haddace Alƙur'ani. A to ai wannan bai yi ƙoƙari ba. Saboda idan ku ba san wannan ba, ka ba kai ƙoƙari ba. Amma da ce irin waje ne haka, kaga mutum ko ya kai shekara 20 ya haddace Alƙur'ani, ai yayi ƙoƙari, za a iya mishi kyauta. Amma yanzu irin gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ana haddace Alƙur'ani shekara 7, wasu 2, wasu 3, wai a ce mutum ya taso sai da ya shekara 15 ya haddace, a wannan ba za a mashi kyauta ba. Wannan duka ma za a masa. Saboda gidan an saba shekara 7 3 an gama da Alƙur'ani, wai ka wuce 10 haka kai 15 wai ka haddace Alƙur'ani, duk da ka yi ƙoƙari, inda mu a wajenmu ne za mu ce ka yi ƙoƙari. Amma da a can ne, za ka cewa wannan ai bai yi ƙoƙari ba, a ce wai sai yanzu ya haddace Alƙur'ani shekara 15. Amma mutum bai yi ƙoƙari ba a gurinsu. Amma mu yanzu mutum ko shekara 20 ya kai ya iya Alƙur'ani, za a mishi fati, hai wani haddace Alƙur'ani, masha Allah, shekara 20. Wasu a gurinsu ai shekara 20 ya latti. Hukuncin mutum yana bambanta ne daga inda ya fito. Inda ka fito dama an sawa inda kafin haddace Alƙur'ani sai an kai shekara 30, sai ka haddace 15 ka huta. Domin an taɓa wata rana wata mata ta zo gurin Sheikh Ahmad bin Hanbal, tambaya ta kawo mishi, ta ce ya Sheikh Ahmad bin Hanbal, wai ina saƙa ne, irin ina haɗa rigunan sanyi ko wa'innan hulunan da ake haɗawa na sanyi, saƙa nake. To wai wa'innan hulunan da nake yi da daddare, ina da haske na, amma haske na mai rauni ne. Bi ma'ana hasken da nake da shi bai kai hasken da sojoji suke zuwa da shi haske ba. Hasken junud na ma'aikata ya fi nawa haske. Bi ma'ana ba kowane ya shawo fitila suke aiki da irin wutan nan za a ɗauka ɗofana ana haska, to nata irin yayi rauni. Su kuma nasu ba su daɗe da ciro shi a wuta ba, da zarra ɗin shi. Sai tana saƙa da daddare. Yanzu idan ma'aikata suna haskawa suka hasko ta, wannan hasken shin za ta yi aiki da hasken nan ko kuma ta yi aiki da haramu ne wannan hasken, ta ƙare musu hasken su ta yi aiki da nata, ko ko ta kawar da fuska ta tsayar da aikin, sai sun gama aiki da nasu hasken sai ta yi aiki da nata. Sai ta mishi wannan tambaya, Imam Ahmad ya san wannan tambayar sai masu tsantseni, ba kowa ba ne zai yi wannan tambayar ba, dan a gurin wani ma ɗaya ne, dan kawai na yi aiki da hasken ka sai mai to. Duk ma a ganin ta yi aiki da haramu ne tunda ba hasken ta ba ne. Tana tambayar shi sai fashi da kuka Imam Ahmad bin Hanbal. Ta ce a me faru kuwa? Sai ya tambaye ta wai ma ismuki, me sunan ki ke ku baiwa Allah? Zai ce mishi cewa ita ƴar uwar Bishirul Hafi ne. Ya ce dole. Saboda Bishirul Hafi dangane ne wanda tsantseni da sufanci ka je gidan nan, ka fito da gidan nan a ce baka da tsantseni, a'a to akwai matsala, ba da gidan suka fito ba kuwa. Ita da gidan ne sai sa har ta yi wannan tambayan wai dan ta yi aiki da hasken wanne laifi. Amma yanzu fa wasu ba ma ka haska, wasu za su je da kansu. Yanzu mutum ya ɗan ga shagon wani ya biya masu nefa kuɗi an sa mishi, ko ba shi yasa wani dama yana rubutu ba haske, je bakin shagon ka sa kujeran shi da hasken da ba nashi bai gama kwafe abin da zai tashi. Amma ita fa hasko ta aka yi kuma ta yi za ta yi aiki, shi ne take tambaya haramun ta yi aiki ko ya. Ya ce mata to ke fita wanki ya bambanta, tunda daga gidan da kika fito gidanki daban, gidanki gidan tsantseni ne. To abin da zan ce miki shine in kin yi aiki da wannan haske wanda ba naki ba, to kin yi aiki da abin da bai dace ba. Wanda ki juya ko ki tsar da aikin akan ki aiki da hasken nasu, sai bayan ka ki aiki da naki hasken. Ya ce amma da ba ke ba, da wani ne ya ce mishi ya kamata ba laifi, saboda na san ba gidan tsantseni ba ne. Shi idan ma na faɗa mishi haka zai ce a to haka.
Zai ma ji kamar ƙarya ƙarya ne, amma ke da zan faɗa miki bambancin haka sai ki ji kamar ba za ki iya aikata ba. To da gidan kun taso kuna aikata wannan, kuma a ce an faɗa miki saɓanin haka, to ke ba za ki ji daɗin an miki haka ba. Kaga fatawanta ya bambanta da fatawan da za a musura. Saboda haka malamai suka ce to a wannan aya, a wannan aya nan nuna mana cewa Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa to kawai abin da za mu yi shine mu ci gaba da tsantseni. Kuma malamai suka ce wannan alwara tsantsenin da mutum yake yi, tsantseni ya kasu kashi uku ne. In tsantsenin ka ya wuce nan akwai matsala. Kar kuma ya karanci akan haka, ya zama daidai da daidai tsantsenin ka a wannan abubuwan. Ijtinamul haram, ka nisanci haram. Sannan sai kuma ijtinabu shubhat, ka nisanci shubha. Sannan ka bar wasu abin da ma suke halas. Saboda akwai abin da halas ne amma ka yawaita yin su akwai kuma matsala. Akwai kuma shubhan da in kuma kana yawan su akwai matsala, za su iya afka ma haram. Halas ne fa, amma su a gurin wayannan malamai sun ce yawaita ma yin halas bai kamata ba. Kaga wayannan kayan sai masu tsantseni, kaga fatawan su ta bambanta. Ba haka abubuwan ya kakkasu. To amma saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Idan mun zo gobe za mu ji maganar gwanaye a wannan aya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala inda Allah muka zo nan lafiya, Allah kuma da kowa gidan shi lafiya, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka kuskure Allah ka gyara mana da haƙƙin mala'ikunka, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah muna roƙon ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ƙara Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ɗan kwana da lafiya mai amfani da shi da zuriyar shi gabaki ɗaya, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka haɗa kan musulman duniya jami'an gabaki ɗaya, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna amfani da wannan dama muna godiya ga Maulana dan Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, Khadimul Faida, ƙoƙarin da yake koyaushe akan haɗin kan musulman duniya gabaki ɗaya, da kuma Dr. Ahmad Mahmud Gumi shi ma da ƙoƙarin da yake, dukansu Allah ka saka musu da alkhairi, kuma Allah ya biya mu kowa buƙatunsa bi jahi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jikan mahaifiyata sai da Amina, kuma Allah ka jikan kakana Sheikh Ali Mai Sanzari radiyallahu ta'ala anhu bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبقنا صراطك المستقيم على سبحان رب العزة
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والسلام